Kowanne ƙarni ana samun sauyi na rayuwa domin tafiya daidai da wannan zamani. Wannan yasa muke gabatar muku da shirin fasahar zamani. Shirin fasahar zamani shiri ne da zai riƙa wayar muku da kai a fannin fasahar zamani, kama da ci gaban da duniya ta samu a wannan fasaha wajen amfani da ita, wato intanet, yanar gizo-gizo, kafafen zamani da yadda ake amfani da su, da kuma irin ci gaban da duniya ta samu akan fasahar zamani. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad, ni zan ja akalar shirin. Masu sauraro, sai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa wani sabon shirin na fasahar zamani. Shirin fasahar zamani shiri ne wanda muke ɗauko masana akan abin da ya shafi harkokin sadarwa da kuma masu ƙirƙire-ƙirƙire, muke tattaunawa da su a kan abin da ya shafi fasaha ta zamani. Walau Facebook ko kuma walau ababen da ya shafi yanar gizo-gizo da kuma wani abu na fasaha, wanda har yanzu muna tattaunawa da injiniyoyi waɗanda suka ga jiya suka ga yau a ɓangaren abubuwan da ya shafi kafafen sada zumunta. A wannan makon muna tare da injiniya Nasar Yusuf Mai Furtan, shugaban a makarantar Hikima Technical Institute, wanda muke tattaunawa da shi, kuma yau ma ya samu a zabarin shigowa wannan shirin wanda za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa da dama waɗanda suka shigewa al'umma duhu. A ita wannan manhaja ta Facebook wanda wasu ke cewa fuskar littafi a Hausance kenan. A injiniya, shigo ya sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu na fasahar zamani da muke tattauna abubuwan da suka shafi fasahar sada zumunta, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma yanar gizo-gizo.
To injiniya, mu shiga cikin shirin gadan-gadan, duk da a baya mun taɓa batutuwa da dama wanda ya shafi Facebook, WhatsApp, Instagram. Akwai wani abu da aka turo mana sako ko kuma muka ga ya dace mu yi duba a kansa, wanda mutane suna ga wannan abin yana ci musu tuwo a ƙwarya, wato shine Facebook ADS. Menene Facebook ADS ma tukunna?
So assalamu alaikum a karo na biyu. Idan aka ce Facebook ADS, wata hanya ce da Facebook ta fito da shi na karɓar talla daga hannunku masu sauraro domin ta tallata kayanku su je ga inda ba ku taɓa zata ba. Hanya ce da Facebook suke karɓar talla, misali tunda suna da platform da suka tara jama'a daga sassan duniya daban-daban ko ina. So suna karɓar talla daga gare ku masu aiki da shi wannan Facebook ɗin domin su tallata muku kayayyakinku. Shi ne dai a taƙaice abin da za a iya cewa Facebook ad.
Kamar ya kenan su karɓi kayayyaki bayan Facebook kawai ina da kayana kawai zan iya sawa mutane suna gani, followers ɗina su riƙa gani, kuma ka ce akwai wani abu Facebook ADS wanda kuma su Facebook ɗin su za su tallata, kamar yaya kenan?
To kamar in muka shiga cikin ma program ɗin nan sosai za mu yi bayani akan akwai bambanci tsakanin yau kawai na zo na yi posting kaya a cikin peji na Facebook da kuma in ɗauka kuɗi in ba wa Facebook su mun talla. Saboda misali yau idan ni na zo kawai na yi pasting ɗin, na zo na sa hoto kawai na misali shadda, gashi nan ina sai da shadda. To wannan shadda za ta je ga kowa ne, ga mai ra'ayin siya da wanda ba shi da ra'ayin siya, duk kowa zai iya ganin wannan talla. To amma idan na yi amfani da Facebook ADS, ma'ana hanyar talla na Facebook, na biya su, za su kai wannan product ɗin na ko kuma kayan da nake sayarwa zuwa ga mutanen da suke buƙatar wannan kayan nawa. Wanda ni misali yanzu idan na zo kawai na yi posting na kayana, kowa zai gani, ban san wane ma zai gani, misali ban san specifically waɗanda za su siya ba. To amma su kuma Facebook, saboda me, sun zauna sun yi optimizing ɗin system ɗinsu, suna da tsari, suna da audience da suka sani. Za ka ga cewa Facebook za su nuna maka adadi mutane kaza da suke Facebook suna buƙatar kayan gyara jiki, cosmetic kenan. Adadi kaza suna buƙatar kayan sawa, adadi kaza suna buƙatar wayoyin hannu. To su Facebook suna da wannan datar gaba ɗaya, wanda idan ka ba su talla, su sun san wa'anda za su nuna wa tallanka. Kuma misali yau A Facebook idan na zo na sa talla, a normal talla idan na sa, duk kowa zai iya gani a Najeriya, wanda wani idan ya gani inda yake da nisa, in aka ce zai sai kayan a gurina, in muka duba cost of transportation, ma'ana kuɗin mota da ɓata lokacin da za a yi a wannan jigilar kayan, duk ya yi yawa. To amma me su Facebook suna da target audience na wanda suke zagaye da kai. Ma'ana yau in a Kano muke, a Kano kake, kamar yadda muke yanzu a Kano. Idan zaka sai da kayanka, za ka yi targeting iya mutanen da suke Kano, su za su ga tallanka. To shi ne amfanin kamar tambayar da kai akan cewa me yasa kawai ba zan zo na yi posting kaya ba, tunda ai ina da damar da zan zo na yi posting kaya. To shi ne bambancin da na yi posting da kuma na bawa shi Facebook su mun posting. Idan na bawa Facebook suka mun posting, za su kai ga mutanen da suke buƙatar kayana na farko, na biyu mutanen da suke within location ɗina, ma'ana garinmu ko kuma jiharmu. Na uku kuma su Facebook su za su ɗau nauyin, misali yau idan na ce kwana 3 nake so a running, duka su za su yi scheduling cewa wannan tallan na kwana 3 zai yi ya abin nan ɗina, ya kwana 3 zai yi yawa ya ƙare. To shine bambanci tsakanin running ad, misali running talla da kanka, da kuma ka ba Facebook su yi maka running ɗin talla.
Idan na fahimta, shine abin da wasu suke cewa ka je kai boosting ɗin account ɗinka, in kai posting kenan a ce kai boosting, shine ba da tallan ka a ADS ɗin da kake magana ko kuwa?
Eh, shine boosting. Za ka ji misali yau idan ka yi posting ma a Facebook, za ka ga sun sa maka boost. To wannan boost ɗin yana nufin ka ba su talla ne. Da ka danna boost, za ka je ne za ka yi setting waɗansu abubuwa. A settings akwai inda za ka je ka yi setting target audience, 'yan shekarun ma da kake so su ga wannan tallan. Saboda me? Idan muka duba za mu ga yau muna sai da product, amma wani product ɗin za mu ga ba na 'yan shekara kaza ba ne, na 'yan shekara kaza ne. Wani kuma product ɗin na maza ne, wani na mata ne. To shi Facebook duk yana da wannan data ɗin, kuma yana a search engines ɗinsa duka yana da tsari da zai bi. Yau idan na ce talla na mata nake so su gani kawai, to wannan fa tallan iya mata za su gani, kuma matan ma 'yan shekara kaza. So shi Facebook duk yana da wannan tsarin da zai biya kai ga wannan abin nan ɗin. Misali yau, bari mu ɗau wani misali. Ina sai da littattafan addini a social media, misali Facebook ɗina. Kaga yau idan na zo ne posting ɗin littafin addini, kowa zai iya gani. Wanda kuma a ciki akwai 'yan uwanmu Christians, ko akwai maƙotanmu Christians, su kaga ba su da ba za su sai wannan ba Ba su da alaka da shi.
Ba su da alaka da wannan.
To kaga idan na sa kuɗi misali na running, ban ma nemi target audience ɗina ba, kaga kamar asara ne, wanda ya gani to bai da Bai da ra'ayin siya.
ra'ayin siya.
To amma misali yau sai na zo sai na ce iya wanda suke Muslim nake so su ga wannan abu. So akwai inda zan je ne settings ɗin ga iya abin da nake so. A misali Facebook ga wa'anda nake so ya kai wa tallana. So shine maganar da kai, boosting abu ɗaya ne da ADS, duk abu ɗaya ne. ADS kawai shi wannan shine formal sunan da Facebook ya bashi. Shi kuma boost shine ana amfani da shi, kuma shi ma Facebook ɗin idan ka shiga zaka ga a normal page idan kai posting zaka ga yana sa maka wannan boost ɗin. Shine tambayar da kai.
To akwai wani manhaja ne daban da Facebook ya ware na shi ADS ɗin mai suna Facebook ADS ko kuma
Eh, akwai hanyoyi da ake bi a running ad, ma'ana shi ADS. Na farko za ka iya yi through wannan Facebook da kake amfani da shi. To, amma wannan baya baka dama ka seta abin da kake so Facebook ya maka, ma'ana ka seta 'yan shekarar da kake so su gani, mutanen wani yanki kake so a Najeriya ko kuma a duniya su gani, masu sha'awar wani kaya, duka baya baka wannan damar. Yana da ƙarancin wannan abubuwan. So ana yin running ad ta cikin Facebook application da muke amfani da su. Akwai kuma Facebook, akwai Meta ADS, wani application ne da shi kamfanin Facebook ya fitar da shi. Wannan shi ana amfani da shi gurin running ad. Misali ga waɗanda suke social media managers, tunda za mu ga a shi wannan Facebook ɗin akwai ci gaban da ya kawo ga irin mutanen da su ba su da ilimi ma da za su yi wannan running na wannan Facebook ɗin ad. So sukan iya biyan wa'ansu mutane da ake kira da social media managers.
Sai su dinga musu managing wannan website ɗin nasu ko kuma pejin nasu. So shine yanda abin yake.
Wani bambanci ne tsakanin Facebook ADS da talla na gargajiya da kamar yadda kai bayani mutum zai je ya yi tallata kawai hajarsa?
Eh, to wannan kusan akwai bambance-bambance da suke a fili kamar yadda na ɗan yi bayani a baya. To amma yanzu tunda mun zo kan maudu'in, sai mu fito mu fasa shi yadda ya kamata. Kamar yadda na faɗa, yau idan ka zo kai running ad on your own, misali a karan kanka kawai sai ka zo sai ka saka takalmi kawai, misali sai ka ce ina sai da takalmi. To ina sai da takalmin nan zai tafi ga kowa ne, wanda yake sha'awar ya siya da wanda baya sha'awar ya siya, ɗan shekarun da ba ma shi kake bukata ya gani ba. To amma me idan kuma ka zo kai Facebook ad, shi kuma duk zaka seta wa'annan abubuwan wa'anda kake so su gani, ‘yan wani gari, ‘yan wani local government ma a garin, ‘yan wani local government kake so su ga wannan tallan naka. So duka zaka seta. Kuma shi idan ka bayar da Facebook ya maka talla, yana da sauƙin auna. Zaka zo ka kalli mutane nawa tallan ka ya reaching. Misali yau idan ni na zo na yi talla na da kaina, ba lallai ya reaching target audience masu yawa ba. So amma idan na ba a Facebook, duk kuɗin da ka sa a Facebook zai nuna maka adadin mutanen da za su ga tallanka. Akwai kuɗin da za ga in ka sa, za ga Facebook ya ce maka wannan tallan naka zai reaching mutane daga misali 1,500 zuwa 4,000. Haka yawan kuɗinka yawan mutanen da zai reaching, wanda idan kai kaɗai ka zo kai wannan, ba lallai kai reaching wa'annan mutanen da kake mutane da yawa haka a wannan lokacin ba. To amma shi kuma Facebook inda ya karɓa ya ce maka zan tura wa mutum 500, to zai tura wa mutum 500 ɗin nan. Kuma a mutum 500 ɗin nan wa'anda zai turawa duka within wannan target audience ɗin naka ne, 'yan shekarun da kai setting, maza ne ko mata, dukka shi wannan Facebook dukka shi zai maka wannan aikin ba tare da ka yi wannan aikin ba. Shi yasa a advance ma yanzu da aka kawo akwai AI da zaka je a Facebook ɗin kawai ka sa mai abin da kake sayarwa, shi zai seta maka komai, 'yan shekarun da kake bukata su gani, 'yan wani location, duka zai tambaye ka a wani guri kake, duka zai tsara maka yadda zaka zuba wannan tallan domin ka samu effective, ma'ana ka samu cikakken abin da kake bukata, cikakken outcome, ma'ana ka samu abin da kake so shine outcome, ka samu outcome na abin da kake so. Misali shine ina so misali mata su ga tallana, ina sai da atamfa. To kuma matan nan 'yan misali mu ɗauka 'yan Kano muke so, a Kanan ma sai mu ce misali 'yan Tarauni, duka muna so su ga tallanmu. To idan muka zo muka seta shi, to shi wannan Facebook shi duk yana da datas na mutane, saboda lokacin da muke buɗe Facebook duk mun shigar da wannan datar. Shi Facebook ya sani cewa wannan ɗan Tarauni ne, wannan mace ce, ga shekarunta a wannan ritsin. To duka yana auna, zai gaya maka adadin mutanen da yake da su 'yan shekara kaza, mata, 'yan wannan local government ɗin, duk akwai wannan datar. To duka shi wannan Facebook shi zai tuttura musu wannan talla. So shine tambayar da kai game da amfani.
To idan na fahimta, iya adadin irin mutanen da shi Facebook zai iya turawa su ne adadin irin daidai limit ɗin abin da kai kake saidawa, maimakon yadda za ka yi sa kawai kara tsaye a Facebook wanda da wanda zai siya ma da wanda ba zai siya ba, ba lallai ma ka samu watakila customers ma da za su siya ba, dai kawai mutane su kalla su yi liking a wannan.
Gaskiya ne, haka yake. Kuma kamar yadda ka faɗa ma, da wanda za su siya da wanda ba su siya ba. Akwai advanced techniques da shi Facebook yake aiki da shi. Har masu siyan ya san wa'anda suke siya. Akwai wa'anda su 'yan tambayar price ne, mun sani. Kawai za su shigo DM ɗinka ne.
Idan kai na gargajiya normal kai wannan
Yawa, za su yi ta tambaya ka.
Shi kuma Facebook zai tura adadin.
To shi ya ma san wa'anda ma suke da interest, ma'ana suke da desire, sha'awar siyan abin. Yana da wanda kuma ya san suna ma misali cinikinsu yana kunduwa, ba kamar normal idan ka zo kai running ad a kare tsaye ba, kawai shi wannan zai je ga kowa ne, ga wanda da wanda yake bukata da wanda baya bukata.
To ta yaya za ka iya amfani da wannan Facebook ADS domin samun kwastomomi?
Eh to, shi ta yadda za ka iya amfani da Facebook ad domin ka samu kwastomomi shine na farko abu ɗaya ne gaskiya. Na farko shine ka je ka nemi ilimi a gurin masana.
Domin kowa ya iya running ad, mutane da yawa sun iya running ad, amma ba kowa ne kuma ya iya running ɗin shi effectively ba, yadda za a yi shi har a samu abin da ake bukata, ma'ana outcome. So na farko shine ka je ka samu mutanen da suka iya wannan Facebook ad ɗin sosai, su zauna su koyar da kai wannan ad ɗin. Idan kuma misali ba za ka iya ba, tunda wani za ka ga shi ɗan shige-shige na waya yana wahalar da shi. So ka samu mutane wanda suke wannan aikin na running ma mutane ad a social media, ka ba su abin da kake bukata su maka talla. Za su maka bayanin yadda za su tsara maka wannan tallan, har da yadda za a yi positioning, misali yadda za a tsara hoton da za a yi tallan.
Amma baka ga akwai 'yan damfara da yawa da suke fitowa social media suke cewa ku zo a tallata muku, a promoting na account ɗinku, a muku boosting ku samu followers, ka tura mutum kuɗi kuma ya kima, ko kuma in ya tura ma bayan kwanaki sai ka ga followers ɗin kuma suna raguwa?
Eh, a gaskiya dai in dai running ad yayi kuma akan page ɗinka ne, wannan ba za su ragu ba, saboda yawanci wannan wanda suke raguwa shine wanda ya siya account. Wa'ansu suna tara non-active users a Facebook su siyarwa da mutane. To amma shi wannan abin da zan ba nake ba wa mutane shawara shine, a yanzu duk unguwar da ka shiga wannan ilimin ya yaɗu ko ina. Zai wuya ka ga a layinku babu wanda yake da ilimin running ɗin ad na Facebook. Idan kuma ba haka ba, akwai kamfaninnika da suna nan, su kuma sun yi setting business ɗinsu ne kawai. Aikin da suke yi shine ka zo ka gaya musu me kake so su tallata maka, za su nuna maka tsarika da kuɗin da za ka biya da komai da komai yadda za su maka running ad. So na kawo hanya biyu. Na farko, ka je ka koya. Na biyu, idan ba za ka iya ba, ka tafi ka je ka nemi kamfaninnika da suke irin wannan aikin na running ma mutane ad, ka biya su su maka running ad. Shine hanya biyu da za ka iya bi domin ka yi running ad ɗinka. So shine dai abin da ya kamata dai.
To injiniya, menene target audience da ake cewa target audience?
To a Facebook ad, idan ka je za ka yi running Facebook ad, ma'ana za ka ba da talla a Facebook, akwai inda za ka je ka ga an rubuta target audience. So su target audience, abin da ake nufi mutanen da kake so ka yi targeting, mutanen da kake bukata su ga tallanka. Tunda misali yau akwai mutanen da za ka sa tallan, kai ba su kake so su gani ba. Misali ina sai da kayan wasan kwallo, kayan bal. Kaga idan tsofaffi suka gani wanda ba sa bal, ai ba target audience ɗina ba ne. To shi wannan target audience a gurin in ka je zaka ga akwai shi Facebook zai baka ire-iren audience da suke gurin. Zai gaya maka cewa akwai target audience a misali sport, akwai target audience a cosmetics. To shi
Ma'ana idan na fahimta, akwai masu bibiya ko sha'awar ganin irin wannan kayan na shafe-shafe, watakila su suke da sha'awar siya. Akwai masu sha'awar a kallon kayan kwallo, su suke da sha'awar, su sun fi ma bibiyar 'yan kwallo da waye. Shine kamar target audience kenan?
Shine target audience din. Zan ba mu wani dan misali, real time examples, ma'ana abin da muke amfani da shi yau da kullum a Yawa, za mu ga idan muka shiga Facebook za mu ga ana ta kawo mana hoton abin da muke bukata.
Abin da ka fi bibiya.
To, shi Facebook yana da wani abu, yana lura da abin da kake bukata. Shi yasa in dai kana so ka san mutum, ka kalli Facebook ɗin shi, za ka gani wani in ka shiga Facebook ɗinsa za ka ga ba abin da za ka gani sai abin dariya. Kawai abubuwan dariya za ka yi ta gani. Wani kuma kana shiga za ka karatuttuka kawai za ka yi ta gani. To, daga wannan shi kuma Facebook sai yake aunawa cewa yau idan kana son karatu, so zai ɗauki sunanka da datarka sai ya ajiye ka a ɓangaren wanda suke da sha'awar ilimi. Wanda suke sha'awar entertainment, ma'ana wasanni ne, dariya, ban dariya da abubuwan barkwanci, shi ma yana da su. To yau idan na zo misali na ba Facebook ad tallana, sai na saka wanda suke buƙatar abinci, food, wanda suke da sha'awar abinci, to ya sani kawai yana da dama, yana da jadawali na wannan mutanen da suke buƙatar abinci, kawai zai ɗauka ne sai ya watsa a wannan gurin. Kuma still a wannan jadawalin ma za ka ƙara cewa 'yan shekara kaza kake so su ma a jadawalin, tunda abinci kala kala ne. Akwai abincin manya misali, tunda idan mutum ya girma za ka ga likita ya zo yana measuring abincin da zai ci, zai ci kaza, kar ya ci kaza. To kaga kai ma in kana sayarwa ka san abincin da Na matasa ne, ka san abincin da na tsofaffi ne. To duka za ka yi ta measuring, za ka yi ta setting wannan a Facebook, zai ta baka abubuwa: wa kake bukata, dan shekara nawa, dan wani location. To shine duk target audience din da ake magana. Shi Facebook yana da data na kowa da yake amfani da shi yau da gobe, kuma ya san me kake bibiya. Shi yasa na bada wannan misalin, kuma kowa ya koma waya sai duba ya gani, zai ga wani sai ya zo ya ce maka shi a wayarsa baya ganin abu kaza a Facebook. Ba kuma wai baya gani bane, abin da yake sha'awa shi Facebook yake nuna masa. Za ga wani ya ce maka shi kawai Facebook ɗinsa karatu yake gani, baya ganin. Sai ka ga wani lokacin celebrity ne fa a wani bangaren, misali a entertainment, in ka nuna wani sai ya ce wallahi shi bai san sa ba, saboda mai social media sa baya kawo masa wannan, saboda baya da sha'awa. To shine target audience.
Akwai wani abu kuma, targeting da kuma target, me bambancin su?
Target audience shine misali gaba ɗaya ilahirin misali target mutanen da kake bukata su ne. To amma a cikin su ma ai kana da target. Misali kana da target da kake so. Misali yau sai aka zo aka ce a dukka Tarauni, duk Tarauni suna buƙatar abinci. To ai a general suke buƙatar abinci ko? To amma a cikin su za mu duba, ai akwai masu son ɗan wake ko?
Abinci dai ai kalma ce.
Yawa, Yawa, abinci.
abinci. Ai kaga Daga abinci ake cewa abinci.
aka ce. Yawa, to kaga ya haɗa general abinci da yawa. To amma a cikin su ai kai ma kana Yawa, akwai wanda suke son shinkafa da wake, akwai wanda suke son jollof, akwai wanda suke son fried rice.
Akwai wanda mutum yake Tuwo miyar kuka.
To dukka wa'annan, to su kuma sai aka zo su ne target ɗinka. A cikin masu son abinci kana da target kuma. Misali ai fara abinci ce, abinci ne ko? To sai ka zo kawai sai kai posting, ai kawai kana zuwa sai ka ga masu abinci. Misali wannan categories ɗin, misali jadawalin nan duk abinci suke so. Ko? Kawai sai ka sa musu fara. To akwai wanda shi baya wannan sha'awar fara. To amma target shine specific, misali abu ɗaya da kake bukata, wannan ɗin da kake bukata.
To me yasa targeting, naga lokaci yana hararin mu, yake da muhimmanci wajen a rage asara a talla?
To, da targeting ne za ka samu kwastomomin da kake bukata. Saboda me shi yasa in ba a manta ba a baya na ce ka je ka koyi yadda ake running ad. Running ad ba shi da wahala. Yau ka zo ka ce za ka ba Facebook talla, bai da wahala. Amma tsayawa ka tsara shi, kai targeting ɗin, ka tsara exactly, misali ka tsara kai tsaye me kake so, shine matsalar a Facebook. Shine target, shine amfanin target. Yau in kana da target, in ka zo zaka running tallanka, shine a ƙarshe zaka zo ka samu feedback, misali ka samu sakamakon da kake bukata. Amma shi yasa za ga wa'ansu za su zo su tambaye ni, "Injiniya, na yi running ɗin ad ɗin nan har 20,000, 10,000, amma ban ga wani amfaninsa ba." Sai in ce musu ai ba haka ba ne, baka iya running ba ne kawai, kai ne ka je ka sa ka ce a nuna kowa tallanka. Shi ma running ad sai ka zauna daki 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 ka iya yin sa. So shine sai ka samu fa'ida ta wannan shi running ad ɗin.
Sai ka ga mutum ya sa 2,000 ya samu abin da yake so, kai kuma ka sa miliyan kuɗi ba ka samu.
Yawa, kaga exact misalin da ka bayar kenan. Sai ka ga mutum ya sa ɗan ƙaramin kuɗi ya samu customers da baka taɓa mamaki ba, amma kai ka sa 10,000, saboda me? 10,000 da ka sa a bituwa ka bata, baka tsaya ka ce ga abin da kake so ta yi ba. To amma shi da yake ya san specific abin da yake bukata, kawai kai tsaye zai je ga wa'anda yake buƙatar su ga tallansa, kuma za su ga talla a cikin wa'anda Allah ya za su sai kayan shi, kuma za su sai kayansa. To shine amfanin target da kai magana a Facebook running ad.
To mu ma mun sa muku a namu tallan, Allah ya sa ku zo ku siya wannan fili, a dinga kawo abubuwa ko tallallaka cikin wannan shiri da muke gabatarwa a na fasahar zamani. Duba da lokaci yana hararen mu, akwai namba da za ku iya turo sako ko tambayoyi a kan wani abu da ya shige muku duhu akan abin da ya shafi fasahar zamani ko kuma abin da muka tattauna a kai. Kafin dai mu sallama da injiniyan, barin karanto nambar da za ku iya turo a sakonninku.
ko kuma in ce tambaya a cikin wannan shiri ko kuma wani abu da ya shige muku duhu. Lambar da za ku iya turo wannan sako ita ce 08136379998, 08136379998. Bari na sake maimaitawa saboda an ce da Hausa nake karantawa, wasu ba sa ji ko ba sa ganewa. 08136379998, a 081 36 37 99 98 ita ce lambar da za ku shigo. Injiniya Nasar Yusuf Mai Furtan kenan, shugaban makarantar a Hikima Technical Institute, wanda muke tattauna da shi. A shigo a sallama da masu sauraro.
To, assalamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro, mu kasance a cikin wani program ɗin namu insha Allahu.
To godiya ga jagororin wannan gida, ni Gaddafi Isa Muhammad da na gabatar da shirin nake cewa mu kasance wani makon da yardar Allah. Na barku lafiya.